Ihu bayan hari ne. Bayan mun zo mun masa dogayen maganganu da gore-gore, duk bai ba. Bai kuma zo ya bada ba, kuma bada wannan asibiti, asibitin da ba buɗe ba ba, asibitin da ya shaguna, ya bada shagunan haya, ta ƙi sama ta ƙi karɓuwa, kuma wace ma asibiti ne ma ya yi shiri da.
Gado 60 fa aka ce, Alibaba.
Ina gaya maka, ka je mana, ku ba yan jarida ba ne, ku riƙa bin sai nuna muku. Idan ma gado 60 ya saka, ba gado 600 aka sa a stadium ba, ya ga ko mutum ɗaya bai hau kansa ba ne. Ba a hau kan gadon ba na Aliko Dangote, ballanta na a nemi ƙari. Ya ga na Abdulsalam ba kai ba, ya ga ba abincin asibitin da ya cika. Ba dole ya ce ga nashi ba, tunda ba za a zo kan nasa ba. Ai yaudara ce, ba daidai ba ne. Kuma da ya bada ma gwamnatin Kano ya kawa ya ce gashi, kuma ka taba ba da gado ba magani, gado ba magani, ba ko abin zuba ruwa, ba komai, ba ko Panadol. Wannan shine kyautar Kwankwaso. Kwankwaso kullum abin da yake shi, abin da ya fi gane kasuwanci, kasuwanci ne. Duk abin da zai na neman kuɗin sa haka yake yi. Kuma idan taimakon zai yi, ai ba gado zai bada ba ko wani gadaje wanda ba a buɗe ma asibitin ba. Ga abin riya ainihin wanda ake nema, kayan abinci. Talaka an kulle su, babu abinci, babu kasuwa. Ka kawo kayan abinci ka ajiye tebur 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 tebur. Irin wannan masifaffun kuɗi da kake da su na fitar hankali, ka siya ka kawo. Kai kullum ba za ka taɓa kuɗin ka ba, Kwankwaso.
To ka sani ko daga ƙarƙashin ƙasa yana taimakon na ƙasa ƙasa?
An taɓa ko zakka ba a yadda kai ta daga ƙarƙashin ƙasa ba. Allah so yake kai dan ai koyi da kai, kuma dan ka fita daga zargi kana yi. Waye ce ayi a ɓoye? Waye ce ayi sadaka a ɓoye?
Shi ma yana da mutanensa ai ko?
A mutanensa gashi nan suna tabin mutane neman yadda za su ci. Ka je ka ga yadda suke bin su Aminu Dabo, duk wanda suka da, ka je ka ga yadda ke bin su Balawra Kafak, suke bin su Janar Dambazau, da yan Kwankwasiyan wallahi. Ka je ka ga yadda suke bin su Bala Gwagwarwa. Ka je ka gani. Wa'annan shine idan an ba su za su bi yan adawa su suna neman abin da za su ci. Kuma nan da na mai gori na ce bai ba ne ba ma ya bamu ba, ya tare yan Kwankwasiya ya ba su. Ina ya kira tare yan Kwankwasiya ya ba su buhunan masara, buhunan shinkafa, buhunan da kuɗin cefa ne. Ina ya tara yan Kwankwasiya ko 100,000 ne, mutum 100,000 kacal daga cikin yan Kwankwasiya, ya ba kowa ko da 20,000 20 ne, ya ba kowa buhun shinkafa ɗai-ɗai.
To in ya bar sani zaki Alibaba, kai da baka cikin tsarin su.
To idan aka yi ya aka saurara Idris, ya aka yi kasan yanzu ya ce ya bada asibiti?
Gashi nan suna ta sawa.
To wancan ma inda ya bada haka za a sani.
Abin alheri kuma ka fito da shi kana cewa kayi kaza.
Wannan ba na alheri bane inda gaske ne asibitin, in ba na yaudara bane, ba da gaske bane ya fito da shi. Da ya zo yana cewa zai kai yara makaranta, ba zuwa ya faɗa ba. Da ya buɗe maka asibiti na kuɗi, duk ba zuwa ya faɗa ba a Madobi. Duk abin da ya buɗe yanda yake neman kuɗinsa ba faɗa ba. Idan ya ce zai wace ce foundation, ya fito da abin ta foundation mana, Kwankwasiya Foundation gaske ne. Ga inda ake ta tura mutane. Kuma yanzu ka duba, idan gaske ne ka duba, ka je Bichi. Kullum ina misali wannan dan majalisar na Bichi, wallahi ba dan kaga dai ba local government ina bace ta Bichi. Ka je ka ga abin da ya jiya jiya, kuma yan Kwankwasiyan su suka fi mora. Ka je Bichi ka ga yanda wannan dan.